Malam, ina neman shawararka da addu'a arka. Ina da tsohon ciki, mijina ya ƙara aure, sai ya daina zuwa gidana. In na yi waya sai ce in yi masa uzuri zai zo, kuma ya ƙi zuwan. Ko malam, a wane mataki ne ya halasta in nemi shika? Haba baiwa Allah, abin ya miki yawa. Mijinki ya yi amarya, ke kina da tsohon ciki, kuma baya zuwa, sai kike son kuma ya daina zuwa har abada. Me dan sa zai daina zuwa har abada in kuka rabu? So abin da zaki haƙuri zaki. Maza iri-iri ne. Akwai namiji mai zumuɗi, in yayi amarya to uwar gidan nan gani yake ta ɗan yi haƙuri. Shi yasa wasu wata uwar gidan mai kimiyyar zaman aure, in ta ga mijinta mai zumuɗi ne, in ya aure sai ta ce, "Na baka wata 3." Wallahi kafin wata 3 zaki ga ya dawo, saboda ita ma amaryar dama mai zaruru gane, mai yayi ne. In ya gama yayinsa da gudu zaki ga ya dawo. Amma in kika tinkare shi a wannan lokacin, to za a yi bari, za a yi bari. Da haka shawarar da zan baki, kada ki ce isake ki, kada ki ce izo, ki ƙyale shi da Allah, ki sa ki yafe masa, kuma ki bashi lokaci. In ya gama zumuɗinsa, ya gama yayinsa, na'am, ya gama amarcinsa, kina zaune za ki ga ya zo ya yi sallama. Wani irin mazan kenan, in ba a yi musu hakan ba rigima za kake ce, "To ai malam an zalunce." To dama ai ba za ka hana a zalunce ka ba, sai dai an zalunce kan Allah zai saka maka. To wani shi yanzu idansa a rufe yake. Idan kika ce sai ya zo, yana ganin sabo ful a nan, tsoho tukub a nan. Aba ba fa ba kowa ne yake da imanin da zai ga cewa wannan matar mun zauna da ita, ita ma da haka take, ita ma da budurwar ce, ita ma da sabuwar ce. Kuma wannan zumuɗin ba fa sai a aure ba. Wani ko sabuwar riga ya tsohuwa zai ga yaƙi wanke ta. Wani ya sabon takalmi sai ga tsohon a juji, ko in ya sabuwar hula, waccan din a daina kai ta gurin wanki. Wani ya sabon ɗinki, to waɗancan tsofaffin da su za a dinga tada kai. Haka ɗabi'ar ɗan adam take da sabo da tsoho. Saboda haka ki bashi lokaci, ki ƙyale shi, kar ki ce i sake ki. In ya sake ki yanzu, to asara uku kika yi. Na farko, batun ya dawo babu, tunda ya sake ki, kin bashi dukan lokacin ga amarya. Na biyu, ga ki da ciki, kina buƙatar tausayawa. Na uku kuma, wataƙila ce ki fita daga gidansa ma ya kawo amaryar nan. Kin ga baki da buƙatar waɗannan duka. Da ai maka babban zalunci, ƙara ɗan yi maka ɗan ƙarami. Yanzu kamar matsala biyu ce ta faru, ɗaya mummuna, ɗaya mafi muni. To in za mu miki fatawa da mummuna da mafi muni, wanne za ki ɗauka?
Mummunan.
Mummuna ko mafi muni?
A mummuna dai.
Mummuna da mafi muni. Mummuna shine mijinki baya zuwa saboda ya amarya. Mafi muni shine isake ki a daidai wannan yanayi. To wanne ne yafi sauƙi?
Mummuna.
Za ta zahamatul mafasidu qaddima akhaffaha. Idan abu biyu ya duk marasa kyau, to ka ɗauki ƙaramin, kar ka ɗauki babban. Shi yake nuna kana da hankali. Saboda haka wannan shawara ce fa sai ta yi miki. In ba ta yi miki ba, to kin ga in kika yanke wani hukunci, ni dai ga shawara ta. Tunda shawara kika ce in baki, kuma ina miki addu'a Allah ya jawo hankalin mijinki. Kai kuma ka ji tsoron Allah, kai ɗin nan wallahi ka kiyaye kanka, ka kiyaye gamuwa da Allah. Yanzu haka za ka yi mata, ka ɗirka mata ciki, ka tsofar da ita, ka gudu ka batta. Kai dai baka tsoron Allah, kai dai ka kiyaye Allah. Wallahi baka da kirki. Yanzu yakka aka yi haka zaka ji daɗi? Yakka ta bugo ma waya ta ce, "Mijina na samu ciki, cikin ya tsufa, ya amarya, daina zuwa gurina." Zaka ji daɗi a wa yakka haka? Haba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Da haka ka ji tsoron Allah. Zalunci ne, cin amana ne, rashin gaskiya ne, rashin kirki ne. Allah ya shirye ka. Gobe goben nan in ganka a gidan uwar gida.